Salamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Jaruma, wanda marubuciya Nafi Aliyu Umar ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda tsarabar kayan ƙamshi da kuma magunguna na mata suka kawo min masu kyau da inganci, domin kamun auren komai mama bata yarda an yi min ba, wai sai na je na kwana 2 tukunna. Duk adana su na sannan muka ci gaba da hira, ji nake kamar mu dawwama haka. Ban san na yi kewarsu ba sai yanzu da na gansu. Suna yin sallar la'asar suka fara shiri, don Abba ma cewa ya yi ƙarfe 3 su juyo. Mama ta haɗa musu 19 ta arziki. Lokacin Abba ya dawo, suna ta fira da kanshi ya sa Usman ya ce ya maida su Katsina, don dama shatar ta haya suka yi wajen zuwa. Ga dai motocin amma babu wacce ta iya tuƙin. Ganin na fito janye da akwati ya sa duk suka zuba min ido. Yayin da dakta ya miƙe tsaye tare da yowa wajena, ƙirjin shi na tsananta bugawa. Abba ne ya matso kusa da ni yana kallo na. "Aisha, ina zuwa da jaka kuma?" "Abba, gida za ni, bin su zan yi, ni ba zan zauna da shi ba." Kallon tuhuma suka bi dakta da shi, yayin da shi kuma ya sadda kanshi ƙasa. "Abba, wallahi ban yi mata komai ba." Lallashi na suka fara yayin da na tubure, sai ma kuka da na saka, don sosai nake jin ban son zama nan ɗin. "Zo nan ɗiyata, gaya min me ya faru, ko kun yi faɗa ne?" Cewar Abba cikin sigar lallashi. Fuskata caɓe-caɓe da hawaye na ce, "Abba, ni ba zan zauna da shi ba, kullum sai ya ci zalina hankalin shi ke kwanciya. Dama ai ba wani sona yake ba." Ban san maganar da na mai wata manufa ba ce ba, da ba sai da Ban san maganar da na mai wata manufa ba ce da ban yi ba, sai da na ga duk kunya ta kama su. Sannan na fahimci tunanin da suka yi. Shi kanshi dakta ɗin ya sadda kanshi ƙasa yana shafar kanshi. Da alamun kunya ya fara magana. "Kin ga, to ki yi haƙuri ki bari su tafi, idan bai daina ba da kaina zan kai ki gida, kin ji ko?" Ihu na sa tare da zamewa na zauna. Kallo ɗaya za ka yi ma dakta ka san hankalin shi a matuƙar tashe yake, balle yanda ya lura da kallon tuhumar da iyayen shi ke mishi. Ga wannan kunya ta tonon sililin da ta yi mishi, wanda ya san duk tunanin da za su yi shi ne matsa mata yake da buƙatar shi, shi yasa har take neman guduwa. Ya Halima ce ta matso wajena tare da zare min ido, "Tashi ki wuce dan gidanku. Kuma tun da haka za ki dinga yi, babu wanda zai kuma zuwa wajenki. Tashi ko na ci miki mutunci yanzu yanzun nan a wurin nan." Cikin ihun kuka nake faɗin, "Ni fa ban san nan, ni ba na son nan, gida za ni." Yaya Safiya ce ta zo ta kamo ni tare da komawa da ni cikin falon tana lallashi. Sosai nake kuka. "Kin ga, gaya min me yake miki ba kya so? Ba kya so yana raɓar ki ne?" "Ya Safiya, baya fa so na shi ma. Ni ma ba na son shi, yasa kawai yake min abin da ya ga dama, kuma ma fa aljanu ne da shi." Riƙe min hannuwana ta yi, "To shi kenan, yanzu ki kwantar da hankalinki. Da mun koma gida zan je wajen Malam Tsoho in yi mishi bayani. Kin ga zuwa gobe sai in dawo in kawo miki maganin da zai ba da. Idan ma akwai yiwuwar in wuce da ke kawai sai ki bi ni. Amma yanzu idan muka kai tare, abbanmu ba zai ji daɗi ba, zai ga kamar biki mishi biyayya ba ko?" Kaina na ɗaga alamar i, amma har lokacin kuka nake don zuciyata ta riga ta zo wuya. Nan ta bar ni, su kuma suka wuce, kuka nake yi irin mai shegen cin rai ɗin nan. Abba ne ya zauna kusa da ni tare da riƙo hannuna. "Aisha, ashe ke ma haka kike da rigima ko? To ki yi haƙuri, da kaina zan ɗauki mataki, ba zai kuma cin zalinki ba. Kai kuma zo nan, ashe dama ba ka son ta amma mu ba mu sani ba." "Abba, wallahi ƙarya take yi, ina son ta sosai ma. Kullum sai na gaya mata amma ba ta yarda." "To me yasa kake cin zalinta?" Cewar mama, dan ita kukan da nake yi ya fara tsorata ta. Ya mutse fuska ya yi, "Kai mama, ni fa wallahi sharri ne kawai kalar nata. Idan ba haka ba ni fa tunda aka kawo ta ma iyaka ta hannunta, amma za ta wani yi min sharri." Shigowar wata mai suna Halisa ya sa na haɗiye kukana, su ma duk sai suka yi shiru. Ɗiyar yayan mahaifin dakta ɗin ce. Ko kallon ta ban yi ba, yayin da idanun dakta ɗin ke a kaina yana kallo na. A tsaye ta gaida har Abban, sai ka ce an yi mata dole, sannan ta ƙaraso ta zauna tana kallo na. Hirar karamci irin na iyaye ne. Hirar karamci irin na iyayena suke yi, yayin da ni kuma nake gefe sai haɗiyar zuciya nake saboda kukan da na sha. Kamar an ce in ɗago kaina, sai na ga sai kallona take yi. Muna haɗa ido sai na ga ta saki irin dariyar shaƙiyanci ɗin nan. To dama zuciyata a sama take, ban san na idasa wajenta ba. Balle marin da na kifa mata, sai da na ji salatin su mama. Dan da ma tuni dakta ya wuce ciki mai da jakar kayana. "Aisha, Ƙyale ta mana, yi haƙuri, ƙanwarki ce, me yasa za ki mare ta? Cewar mama tana shiga tsakaninmu. Hararar maman ta kafin ta ce, "I, dole ki mata magana cikin lallashi. Tunda 'yar gwal ce, to wallahi sai na rama marina ko ba jikinta ba." Baki maman ta kama kafin ta ce, "Ko ba jikinta ba jikina kenan. Wai ku don Allah me yasa duk ba ku da nutsuwa ne? Matar yayan naki za ki iya faɗa da ita da girmanki da komai?" I, ko ma ina ne sai na rama. Ke Hajiya, ƙyale su don Allah, ta mata abin da take ji za ta iya. Ni ban son fitina, yanzun nan idan iyayenta za su ji sai ki ji wata masifar za ta taso. Ƙunƙuni ta fara wanda daga ji wata rashin kunya take yi musu. Ai ko na kuma cakumo ta ina ƙara mata wani marin. Fitowar dakta ya sa mama kaucewa, shi kuma ya iso da sauri ya ɓamɓare ni jikinta. Cikin ɓacin rai ya kalle ta kafin ya ce, "Bar nan kafin in ci uwarki. Idan kika kuma shigowa gidan nan sai na karya wa'innan sirayen ƙafafun naki, wawuya kawai masu baƙin halin tsiya." Ɗaga ni ya sama ya nufi ɓangaren mu da ni kan kafaɗar shi, duk irin zillewar da nake bai sa ya sauke ni haka. Bai sauke ni ba, haka kuma ga kuka. Sai da ya dire ni saman gado kafin ya shige jikina tare da toshe min bakina. Ina ji ina gani amma ya hana ni ko motsin kirki. Kukan ma tuni ya kama gaban shi. Kai, yarinyar nan akwai faɗa. Alhaji, ai gara da ta yi mata haka, yanzu ta ba ‘'yan uwanta labari. Wannan ita ce daidai da su wallahi. Sosai kuwa, ni baki ga ko tashi ban yi ba, ina kallon lokacin da take mata dariya. Dama Alhaji Lawal ya tabbatar min da cewa ita Aisha faɗa ne da ita ba kamar Fatima ba. Amma kuma tana da daɗin zama, rikici ne kawai nata. Balle ga haushin rashin tafiya gida, gara da ta yi mata hakan ai. A hankali ya zare jikin shi yana sauke ajiyar zuciya, murmushi ya saki ganin yadda fuskar da duk ta yi hawaye. Idon shi ya sauke a kan bakina ɗan ƙarami da shi da ragowar jan baki. Ya kalli kyawawan idanu ga gira mai kyau, murmushi ya kuma saki a fili yana faɗin, "Komai naki mai kyau ne Aisha, ina fatan Allah ya daidaita tsakanina da ke, ya kore dukkan shaiɗanun da ke niyyar shiga tsakaninmu." A natse ya gama shirin shi tare da sumbatar fuskata ya bar ɗakin, duk da ya san maraice ne amma ya gwammace ya bar ni in yi barci da ya tono wata masifar. "Ina za ka kuma?" Cewar mama tana kallon shi. Barci ta yi mama, zan je wani waje in dawo. Insha Allahu lafiya za ta tashi. Kai, zo nan. Matsawa ya kusa da Abban tare da zama. Ka gaya min gaskiya, akwai wani abu na damuwa ne tsakaninku? Dan na san haka kawai ba za ta yi wannan borin ba na ɗazu ta ce sai ta bi ‘'yan uwanta ba. Kan shi ya shafa, Abba, ban yi mata komai ba wallahi. Kuma fa rashin kunya take min amma ƙyale ta nake yi kawai, dai rigima ce kalar tata. To don Allah ka kula, ko don mahaifinta, ban so in ji wani abu mara daɗi tsakaninku. Dan na san ko ɗazun ‘'yan uwanta ba za su ji daɗi ba, don Allah ka kula. Madara na kwaɓa da zuma ina sha, idona a lumshe tsabar daɗi. Cak ya tsaya da aikin da yake yana ƙare min kallo, ni kuma ai ban ma san yana yi ba. Dariya ya yi a hankali kafin in ji sautin shi, "Baby, me kike sha haka?" Gira ɗaya na ɗage mishi kafin in ce, "Madara ce da zuma, ba wani abun kwaɗayi ba." Murmushi ya kafin ya ce, "To shi kenan, ki sha ki ƙoshi, ni kuma anjima." Sai gatsa na ce, "I, ka sha idan ka ganta." Ci gaba da aikin shi kawai yayi, ni kuma na ci gaba da kwaɗayi na. Sai wajen 10:15 ya ce, "Tashi mu je mu kwanta, duk da dai gobe zan iya hutawa amma dai barci nake ji, tashi mu je." Miƙewa na ina jera hamma, don ni bayan ma ya hana ni kwanciya da ƙila tuni na jima da barci na. Turare kawai na fesa na wanke baki. Garin akwai sanyi, babu wankan da zan kuma yi. Ɗakina za mu kwana yau. Jan dogon hijab ɗina na zuwa ɗakin shi, haushin wannan ikon mallakar da yake mun nake ji. Amma na san babu yanda zan yi tunda ƙarƙashin shi nake. Kana kallo na yi ma wancan ɗakin hayaƙi amma ka ce mu dawo nan. Kuma bayan ruhin ya riga ya huce. Idan suka zo suka yi ta daka ka, babu ruwana wallahi. Dariya kawai ya yi tare da jawo ni jikin shi ya zare hijab ɗin da ke jikina sannan ya kashe wutar. Lamo na ina jin yadda zuciyar shi ke bugawa kamar yadda tawa ni ma nata ya tsananta bugawa, musamman da na ji hannun shi. Abin da kuma bai taɓa min ba. Yaya? Dariya ya saki kafin ya ce, "Yau kuma suna kika canza min?" Turo baki na cikin shagwaɓa na ce, Abu kake abu wani abun fa kake yi, na sani Aisha. Dan Allah dakta, kada ka yi min komai, wallahi ban shirya ba. Kuma ma kana mijin yayata, ina ruwanka da tunanin wannan abun tsakaninmu? Har yanzu da sauran ki yarinya, kin san me? Da ƙyar na iya girgiza kaina saboda yadda ya fara firgita min tunani da wani salo wanda ban san akwai shi a duniya ba.
Ɗazu fa kin tashi hankalina da yawa da kika yi ta kukan nan zaki gida. Dan Allah ki da kada ki kuma haka, kin ji? Ina son ki Aisha, ba zan ɓoye miki ba, wallahi wallahi duk aure-auren da na yi ban taɓa jin matsananciyar soyayya kalar taki ba. Tun ran da aka ɗaura mana aure ban kuma samun natsuwa ba. Duk faɗan da kika ga ina yi, ina yin shi ne kawai saboda kishi. Wani irin mugun kishin ki ne ke damuna. Duk abin da nake yi ƙarfin hali nake yi baby. Wannan karan idan na rasa ki haƙiƙa zan mutu ni ma ko kuma in haukace. Dan Allah ke ma ki so ni ko da kaɗan ne. Zai wadace ni, amma kada ki kuma ƙoƙarin bari na, kin ji? Cikin sanyin jiki na ɗaga mishi kaina, amma na kasa magana tsawon lokaci. Kafin in ce, amma har Yaya Fati ita ma baka so ta ba? Murmushi ya tare da kuma nanike ni yana sunsuna ta. Aisha, idan baki manta ba, ran da muka haɗu da ku tun ranar marigayiya ta fara sona, wanda ni a lokacin ba haka ba ne. Sabida kamar sauran na baya, shi yasa na yi ƙoƙarin ganin na hana kaina tsananta santa. Amma duk da haka sai da na fara santa saboda zaman auren da muka fara, shi yasa mutuwarta ta buge ni sosai. Amma soyayyarki daban take baby, ban taɓa jin irin ta ba. Ki amince min mu zama abu ɗaya. Dan mu samu mu yaƙi abin da yake tunkaro mu. Dan Allah kin ji ko? Kin amince? Na amince dakta, amma fa kada ka mun komai yau. Allah ban shirya ba. Dariya ya saki kafin ya ce, ba wani shiri, ke dai kawai ki ce tsoro kike ji kada. To na baki nan da ran da na kuma waiwayo ki, amma dai a daina yi min tsiwon nan tunda yanzu mun shirya ko? Kaina kawai na ɗaga mishi ba tare da na yi magana ba. Tsawon shi kawai abin tsoro ne, balle yanayin murɗewar jikin shi. Wani irin murjeje ƙaƙƙarfa, idanuna kawai ke motsi. Sabida tsabar yadda ya min wani irin mugun mugun ɗauri. Na kasa yin komai. Na riga na saddaƙar, duk tunanina kashe ni zai yi, sai dai kuma na ga saɓanin hakan, don kuwa buɗe ƙafafuna yana ƙoƙarin shiga cikin jikina da abin wanda yake babu kyan gani tsabar yadda ya cika girma. Wani irin mugun numfashi nake ja saboda tsabar wahala da galabaita, musamman da na ji yana niyyar yi. Lokaci guda Ayatul Kursiyi ta faɗo cikin bakina, da ƙarfi na fara karanta ta. Ina ƙoƙarin saka hannuwana domin kare jikina don kada ya samu nasarar shiga jikina. Daina ƙoƙarin shiga jikina yayi, ya maida hannuwan shi a wuyana ya shaƙe ni irin zai min kisan wulaƙancin nan. Ban daina karatun da nake yi ba, sai dai kawai na ga hannuwan shi na fitar da wani irin baƙin hayaƙi. Gaba ɗayan shi sai ya kama ihu yana kururuwa har sai da ya ɓace ɓat. A firgice na tashi ina kuka tare da saka hannuwana gaba ɗaya ina rufe gabana. Dan ji nake kamar har lokacin yana nan yana ƙoƙarin shiga jikina. Shi ma a tsorace ya tashi tare da kunna wayar shi, don dama da ita yake kwanciya kullum, ko farkawa ya ita yake haske-haske da ita. Jawo ni ya jikin shi yana taya ni addu'a da nake yi, sai da ya ga na buɗe idanuna sannan ya tashi zaune da ni. Sai dai ganin yadda nake ta matse ƙafa ina rufewa da hannuwana ya sa shi kwantar da ni yana niyyar dubawa. Baby, me ya faru, menene? A tsorace na saki jikina sai da ya leƙa, amma babu komai, sai ma yanayin shi da ya fara sauyawa. Murya a shaƙe ya ce, baby, ban ga komai ba, me ya faru? Shigewa na jikin shi ina sauke numfashi, har lokacin ƙirjina bai daina mugun bugun da yake yi ba. Dakta, wani ne zai min wani abu, na ga zai kuma ya shaƙe min wuya zai kashe ni. Idanun shi ya zaro kafin ya kuma shigar da ni cikin jikin shi. Subhanallahi, wane shegen ne zai min shigar sauri? Inna lillahi, bai dai yi miki komai ba ko? Kaina kawai na ɗaga amma na kasa magana. Hango mutumin kawai nake yi wanda nake ji cikin jikina cewa a jikina cewa ba mutum ba ne sai dai aljani. Share min hawaye na yayi kafin ya ce, yi haƙuri. Babu abin da zai same ki da izinin Allah. Yanzu ko ni in ya tunkara, tunda dai wani yana so ya riga ni. Kaina kawai na ɗaga mishi don na san koma menene gara shi akan mugun da na gani. Murmushi kawai ya tare da tasar da ni muka miƙe, hatta alwalar da ya so ya yi min na nuna mishi zan iya. Ranar haka muka kwana muka raya wannan dare, tun mafarkin da na yi yana faɗo min har na manta da shi. Wai me ya faru ne haka? Na ga ya dawo jikin shi a ƙone. Oga ya je gidan Dr. Ahmad ya so ya kwanta da matar shi, sai dai ita ce ta yi mishi wannan illar, da alama ma so ta yi ta kashe shi baki ɗaya. Ai dama an ce ƙuda wajen kwaɗayi yake mutuwa, don haka ni babu ruwana. Wannan aikin an riga an kammala shi kuma an samu wacce za ta je ta ajiye abubuwan da ake buƙata.
Don haka sai mu kasance cikin shiri, don kowane lokaci komai na iya faruwa. Baby, tashi, rana ta yi, zan je asibiti in dubo wata. Tashi zan yi wanka. Ya matse fuska ne kamar zan saka kuka. Na so ya bar ni in ta barci na wallahi, jiya ba mu yi wani barcin kirki ba. Sannan da asuba ma mun jima kafin mu koma da shi. Ko masallaci ma bai fita ba. Sai da na haɗa mishi ruwan wanka sannan na gyara ɗakin tare da ɗauko mishi kayan da zai saka, na fesa musu turare. Na ajiye a gefen gado. Ajiyar zuciya ta sauke. Ajiyar zuciya ta sauke ganin na nufo ta ƙalau. Kullum da zulumin yadda zan tashi take yi, don bata ma yi tunanin shi dakta zai yi wannan haƙurin ba, don ita ta haife shi, ta san yadda yake tun ma da yarintar shi. Dukawa ne na gaishe ta ina sadda kaina ƙasa, haka nan yau na tashi da jin kunyarta. Da farin ciki ta amsa kafin ta rungume ni cikin jikinta, "Komai alhamdulillah Aisha. Ai tun da na ji shiru na ce to ina ga makara kuka yi, ina fatan lafiya kuka tashi." "Lafiya mama, Abba fa?" "Abban ku ya fita da wuri yau, sai dai idan ya dawo. Je ki karya, rana na kuma yi. Idan ya fito shi ma sai ya karya ɗin." Gyara hijab ɗina ne na nufi wajen cin abincin, don dama kusan yunwar ta fiddo da ni, don ko wanka ban yi ba. A natse na break, amma duk da haka tunanin abin da ya so faruwa jiya yakan faɗo min. Duk yadda na yi ƙoƙarin kau da tunanin kuwa, sai ma wani tsoron dakta da na ji yana nema ya dabaibaye ni tun tashi na. Na san yadda zan yi. Maganar wani sashi na zuciyata, jira zan yi in kalli dakta ba tare da ya fahimta ba, in ga shi ma jikin shi ko kuwa dai wancan ne ke da hakan. Ƙamshin turaren shi ya sa ni dawowa daga duniyar tunanin da na lula. "Ina kwana?" "Lafiya lau baby na, ya kika tashi?" Shiru na mashi na ci gaba da cin abinci na, amma ina jin yadda idanun shi ke yawo saman jikina. Bai wani ci abincin kirki ba ya tashi ya bar wajen tare da gaya min zai je. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.